Kai, kai, wannan magana babu daɗin ji ko kaɗan, amma a yi haƙuri da shi a haka, a yi haƙuri. Watan ƙungiyar Red Cross, wanda take ƙungiya ne da take ba da tallafi da agaji ga marasa lafiya, ko in ce muku inda ake yaƙe-yaƙe, inda babu zaman lafiya, takan shigo ta kawo agajin magunguna da wasu abubuwa da ya kamata. Wannan ƙungiya na Red Cross ɗin ta yi kira da Majalisar Ɗinkin Duniya da ICC da duk wasu ƙungiyoyi da suke ba da kariya, da suke dubi da international da ban so in faɗi kalmar mari, yana ɗan ba da matsala in wana faɗan shi. Duk wasu ƙungiyoyi da suke kare haƙƙin ɗan adam da wasu ƙungiyoyi da suke duba yanayin dokoki na yaƙi na duniya gabaki ɗaya. Ta yi kira da duka wa'annan ƙungiyoyin da su zo su taya ta ganin abubuwan da ke faruwa a zirin Gaza. Akwai wani al'amari da ya ɗaure mata kai mai ban tsoro wanda ta gani, take so su zo su taya ta warware wannan al'amarin, saboda abin ya matukan bata tsoro, ya matukan girgiza ta. Har ni da nake gaya muku wannan magana, wannan labarin ya girgiza ni gaskiya. A lokacin da ake yaƙi a zirin Gaza, akwai wasu mutane guda 120 da suka ɓace, suka yi ɓatan dabo, aka neme su aka rasa, aka rasa ina suka yi. Ashe ƙasar Isra'ila ne nan ta sace su. Sojojin Isra'ila ne suka kwashe wa'annan mutanen guda 120 daga yamma da kogin Jordan da wasu gaɓar ruwa da ke yankin Gaza. Wannan mutanen da aka kwashe tun lokacin an neme su an rasa, kawai sai kwatsam yanzu ƙasar Isra'ila ta fito da wa'annan mutanen ta ba da su da aka yi wannan sasancin. Ta fito da gawawakin su guda 120 ta ba da. A cikin wa'annan gawawakin mutanen guda 120 da Isra'ila ta ba da su, abin da zai baku mamaki, mutum guda shida ne kawai aka iya gane gawansu ma a cikin wa'annan mutanen. Mutum guda shida aka iya gane gawansu completely gaba ɗaya a cikin wa'annan gawaki guda 120 ɗin. Sauran wa'annan mutanen guda 114, dukansu an ciccire musu wasu sassa-sassa na jikinsu. An cire wani sassa, wani an cire mai koda, wani an cire mai ido, wani an cire mai gaban shi, wasu an cire mai dan marainan shi, wasu an cire musu kayan ciki da wasu abubuwa. Abin da aka yi musu kenan. Kuma ana zargi wannan abubuwan da aka cire musu, da ransu aka cire wannan abin, saboda mafi yawanci wasu sassa sassa na jikin ɗan adam, idan mutum ya mutu akwai awoyin da yake yi su daina aiki, wasu kuma kana mutuwa ma suke daina aiki, step by step suke daina aiki a jikin ɗan adam. Ana zargi da ransu aka musu wasu allurori yanda ake yi a cire kayan cikin su kafin daga baya a kashe su. Abinda ƙasar Isra'ila take nan ta yi, ko ana zargin wannan abubuwan da suka cire, sai da wannan abubuwan suka yi a ƙasar Isra'ila, sai da wannan sassan jikin nasu suka yi. Wannan ne ya tada hankalin wannan ƙungiya na Red Cross, take kira da ɗaukacin ƙasashen Turai da su zo su taya ta duba wannan al'amari domin a ga yadda za a ɗauki mataki, don ba za su taɓa shiru da wannan maganan ba, dole sai a ɗauki. Kuma wannan fa duk wanda wannan laifi da kuke gani, ba ma a yankin Larabawa ko ƙasashen Afirka, a'a, ƙasashen Turawa, a kama ka da cire wani sassa na jikin ɗan adam, wallahi tallahi ba ƙaramin laifi ba ne, yana gab da yake gab yake da laifin kisa. A kama ka kana safarar ɗan adam ko kana cire wani sassa na jikin ɗan adam kana saidawa a wani wuri haka, ba ƙaramin laifi ba ne. Wannan shine ƙasar Isra'ila ta yi. Kuma a yanzu haka ana zargi akwai gawaki wurin kusan guda 700 a hannun Isra'ila wanda ta ki ba da su, kuma duka na al'umman Falastina ne wanda ta kashe. Ta ki ba da wa'annan wannan 120 ɗin da ta ba da dai tukunna, kuma ga abin da ya faɗa wa'annan mutanen. Kuma ana zargin ta dama tana yawan kama matasa, yara matasa masu jini a jiki, ta kama su a yankin Gazan nan, ta kama su ta yi musu dandaka. Dandakan da take musu, wani allura ne ake musu, da maza da mata za a yi musu wannan alluran wanda ba ka isa ka ƙara haihuwa ba. Ana maka alluran nan baka ba haihuwa har abada a duniyar nan. Dan ganin cewa tana so ta rage yawan mutanen da ke Gaza, saboda kar su taso su zama mata alaƙaƙai, da kasa zama mata barazana a yankin ƙasar Isra'ila, saboda gani suke cewa idan mutanen suna haihuwa nan gaba za su iya zuwa su ɗau mataki akan irin kisan gilla da ta musu. Abin zai zama musu a rai, ba za su taɓa manta da abin da ƙasar Isra'ila ta musu ba, ko abin da ta ma ƴan uwansu da iyayensu. To shi yasa suke musu wannan dandakan da ta kama ku, sai ta muku allura na ba za ka iya haihuwa ba. Abin da take musu kenan, irin wannan cin zarafin da ƙasar Isra'ila take yi kenan. Gaskiya wannan labari mara daɗi ne, babu daɗin wannan magana. Allah ya kwatan ma mutanen haƙƙinsu, Allah ya kwatan musu haƙƙinsu. Watakan dai babban mashawarcin Donald Trump, shugaban ƙasar America, akan ɓangaren harkokin ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen Larabawa, ya ziyarci Najeriya, ya gana da shugaban ƙasar Najeriya, watan Bola Ahmed Tinubu, a inda suka tattauna maganganu masu muhimmanci. Maganganu da dama sun tattauna su. A cikin maganganun da suka tattauna Har da wannan zargi da wani ɗan jarida ya je International TV a ƙasar America, ya je ya ce ai ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda ana nema ana ma Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya, kuma ana ƙoƙarin a ƙarar da Kiristoci a Najeriya, ba a son addinin Kiristanci a cikin Najeriya. Wannan dalili yasa ake ta ƙone-ƙonen coci kuma ake ta kashe Kiristoci a Najeriya. Wannan magana sun tattauna a cikin sa, wanda yake gaya mai cewa shugaban ƙasar America ya ce ya sanar da Bola Ahmed Tinubu cewa wancan magana fa da aka yi ƙarya ne, suna da sani cewa suna da ƙididdigar nambobin mutanen da ke mutuwa. To mu 'yan ƙasan ma ba mu san nambobin ba ma, amma Turawa sun san nambobin, har sun san nambobin mutanen da ake kashewa. Mu 'yan ƙasar Najeriya ma ba mu san nambobin ba. Najeriya kanta ba ta san nambobin mutanen ba, ba ta san Kiristan nawa aka kashe, Musulmi nawa aka kashe, ba ta sani ba. To mu je koma cikin magana. Ya gaya mai cewa Najeriya ta kwantar da hankalinta akan wannan magana da aka faɗa, cewa sun san cewa an fi kashe Musulmai a arewacin Najeriya akan Kiristoci. Yace duk kisan da ake yi a arewacin Najeriya, an fi kashe Musulmai akan arewacin Najeriya. So don haka wancan magana da aka fito aka yi ta kwanaki, aka ce an fi ana kashe Kiristoci a Najeriya, ana so a ƙara da Kiristoci a Najeriya da ƙone-ƙonen coci-coci, yace sun san cewa wannan magana ƙarya ce. Don haka sun kore wannan magana, sun yi watsi da wannan magana. America ta yi watsi da wannan magana. Sun san cewa an fi kashe Musulmai a Najeriya akan Kiristoci. To don haka wancan magana ƙarya ne, ba gaskiya bane. Sun yi cancel ɗin wancan maganan gabaki ɗaya, babu ita. Wannan maganan fa, kun san yadda hankalin 'yan siyasa da yawa ya tashi akan wannan maganan kuwa? Hankalin 'yan siyasa da yawa ya tashi akan wannan magana. Amma da yake shi Ubangiji kullum yoma Allah Ubangiji yana jin maganan, yana jin kukan bayinsa, kuma Ubangiji a kode shi akan gaskiya yake. To sai gashi dai Allah ba azalimin bawansa, Allah ba azalimin bawansa bane. Allah ya bayyana gaskiya, duniya kuma ta gani a wannan lokaci. Kowa ya san me ke faruwa yanzu. Inda aka so a ji a kulla magarkashiya din domin a haɗa faɗa a cikin Najeriya, to Allah bai bada sa'a ba. Allah ya sa kuma an gane gaskiya kuma an yi watsi na magana. Sai mu ce alhamdulillah da wannan labari da ta fito mana. Jami'an tsaron sirri na Najeriya sun tabbatar da cewa an yi yunkurin hamɓarar da mulkin Baba Bola Ahmed Tinubu a yau kenan. An kama sojoji, manyan-manyan sojoji guda 16 da suka yi yunkurin juyin mulki a yau kenan. Yau 18 ga watan Oktoba 2025 an kama wa'annan sojin da suka yi yunkurin juyin mulki a yanzu haka a Najeriya, amma ba su samu nasarar yin wannan juyin mulkin ba. An kama su kuma suna hannu a yanzu haka. Ba a fito an bayyana ma duniya da suwaye da suwaye a cikin wannan shiri na juyin mulki ba, amma dai an riga an rike su, kuma ana bincike akan su dan ganin an binciko da suwaye da suwaye suke da sa hannu a cikin wannan juyin mulki, dan ganin an hukunta su daidai da abin da suka yi. Kuma a yanzu haka gwamnatin Najeriya tana nan tana shiri dan ganin cewa ta ƙara zaƙulo bayanan sirri da dukkan wani mugayen mutane da suke ƙoƙarin shirya ma Najeriya wani mugun abu a cikin zuciyarsu. A yanzu haka ne, a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya take ƙara ba ma 'yan ƙasanta haƙuri cewa su ƙara haƙuri, jin daɗi na nan zuwa, dab da zuwa, insha Allahu wahala ya kusa ƙarewa. Ko nan baya Kashim Shettima ya fito ya faɗa cewa 'yan Najeriya su ƙara haƙuri kaɗan, insha Allahu wahala ya kusa ƙarewa, daɗi zai zo ma Najeriya nan da ba daɗewa ba. Sai kuma gashi bai wuce kwana 3 zuwa 4 ba da yin wannan magana nashi, sai gashi an samu wasu fusatattun sojoji sun so su je su ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a wannan rana. Sannan a daidai wannan lokaci kuma an yi ƙoƙarin ma shugaban ƙasa juyin mulki kusan karo na biyu kenan ko na uku zan ce a wannan shekara aka ƙoƙarin masa, amma Allah bai bada sa'a ba. Har zuwa ta yau kenan aka so a ƙara masa, kuma Allah bai ƙara bada sa'a ba. Allah ya ƙara kare ƙasar mu. Dukan wani abu da zai zo ya tada mana hankali a ƙasa, ya dawo da ƙasar mu baya a yanda take, ya Ubangiji Allah kare ƙasar mu. Duk abin da kuma zai sa ƙasar mu ci gaba, ya Ubangiji Allah ka tabbatar mai da shi. Addu'an mu kenan.